Alhamdulillah jama'a, a jiya jiya na muka kawo muku labarin yadda sojojin Chadi suka yi yunkurin shiga tafkin Chadi wajen yadda za su ɗauki fansan abin da 'yan ta'adda, 'yan shan jini, 'yan Boko Haram masu ƙaryan jihadi suka yi musu a yankin Dileram da kuma na yankin Gubuwa kenan. To cikin ikon Allah dakarun Chadi sun shirya, sun shiga ta ƙasa, sun shiga ta sama, amma fa tun jiyan nan har zuwa yanzu nan ana nan ana fafatawa. Fafatawa ake munafukar wace fafatawan da su kansu sojojin Chadi ba su yi tunanin cewa wa'annan karnukan Yahudawan da kuma karnukan Faransawa suna da wannan ƙarfin ba. Amma a yanzu haka magana nake muku, sojojin Chadi kun san da cewa su ba sa komawa baya, kuma sannan ba su san a kayar da su su koma baya ba. Suna nan suna ta ƙara yunƙura kuma suna shiga, sannan da jirage marasa matuƙa, wanda a yanzu haka zan iya gaya muku ana nan ana ta fafata wuta. Ba zan iya sa muku bidiyon irin yadda aka fafata a yankin tafkin Chadi ba a daidai lokacin da sojojin Chadi suka yunkura suka shiga tafkin Chadi wajen ɗaukan fansa ba, saboda an yi fafatawa ta fitar hankali. An mutu sosai, sun kashe, an kashe su a cikin sojan da suka shiga, an kashe. Dan yanzu ba za a iya cewa ga iya adadin sojojin Chad wanda aka kashe ba, kuma ba za a iya cewa ga iya adadin yan Boko Haram wanda aka kashe ba, saboda dai ana nan ana gumurzu, kuma gumurzu dai wanda dai suka shiga da farko. Gaskiya yan Boko Haram din sun yi wani mummunan shiri wanda za a iya cewa ba a taɓa tunanin cewa za su yi wannan shirin ba. Kuma ba ku manta ba, dama mun gaya muku cewa yankin tafkin Chadi kamar an ba su shi ne, an mallaka musu shi ne, a za a nan kamar wata ƙasa ce ta 'yan Boko Haram, za a iya cewa ta 'yan ta'addan masu ƙaryan jihadi, 'yan Boko Haram kenan. A kamar an riga an mallaka musu ne tsawon shekara da shekaru, wanda za a iya cewa gaba ɗaya yankin tafkin Nijar da kuma yankin tafkin Najeriya duka yana hannun 'yan Boko Haram ne gaba ɗaya. Iya yankin tafkin Chadi ne kaɗai a hannun Chadi, dan babu wani taku ɗaya wanda yake daga ƙasar Chadi wanda yake a hannun 'yan Boko Haram. Babu wannan takun, babu wannan takun inda a tafkin Chadi ne. Duk inda kaga suna rayuwa, yankin tafkin Chadin Najeriya ne da kuma yankin tafkin Chadin Nijar nan ne, wanda kuma sun daɗe a wannan gurin sama da wajen shekara 15. To a yanzu dai haka sojojin Chad da suka shiga wannan gurin ana nan ana gwabzawa sosai, gwabzawa ba yar karama ba. Ba za a iya cewa ga nasara ko kuma ga rashin nasara ba, amma dai a bisa dukkan alamu wanda suka shiga da farkon nan fa an yi gumurzu, an mutu, an mutu sosai. Dan dai a yanzu haka sojojin Chad suna nan suna yunkurin, suna ta ƙoƙarin shiga wajen taimaka yan uwansu da kuma jiragen sama da kuma jiragen ƙasa. Ba wai magana da kuma jirage da kuma motoci da kuma jiragen ruwa, ba wai magana ake yi wanda suka shiga su fito ba, ƙara turawa ake yi. To tunda ko ga haka, kun tabbatar da cewa abu ne babba, sai dai mu sa sojojin Chadi a cikin addu'a. Ubangiji Allah ya kare su kuma Allah ya ba su nasara akan abin da suka yi. Dan mun riga mun san sojojin Chadi mutane ne wanda idan aka kashe musu to ba za su yadda ba sai sun ɗauki fansa, sun yadda su ƙare gabaki ɗaya akai. To kuma akwai yiwuwar cewa yanda suke tunanin ba haka suka je suka tarar ba. Duk masu ganin yanda yan Boko aka fafata tsakanin Boko Haram da wannan da kuma ikirarin yan Boko Haram da suke yi sun samu nasara akan sojojin Chadi, su bi ni feji na Facebook, zan iya sawa a can, amma kuma a nan ba zan iya sa shi ba gaskiya saboda gudun matsala. Amma sojojin Chadi suna buƙatar addu'ar ku sosai, kuma suna buƙatar addu'ar al'ummar duniya gabaki ɗaya, saboda abin babba ne, ba wai ƙarami.
Kuma da yawa daga cikin mutane za ka gani sun zo suna yin ƙarya da surutan banza da me wayan da Chadi ta rabu da Faransa, wai wai wai. Tsabar shaidan ya dilmayar da kwakwalwarka, baka iya gane yaƙin addini ne ake yi, baka iya gane yaƙi ne ake akan kafirci. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Mu dai kuma muna ƙara tabbatarwa mutanen duniya ba mu da alaƙa da wani mai jan kunne, ba mu da alaƙa da wani mushriki. Wai taimako yana zuwa daga wajen wani mushriki, ba ma alaƙa da wannan ko ta kusa ko ta nesa. Allah Subhanahu wata'ala ne yake taimakon mu, kuma shi ya yi alkawari zai ba wa addininsa nasara. Ba mu da shakku kuma akan wannan, saboda aiki ne na yaƙini. Kuma shi in kana da yaƙini akan abu.
Na ji abin da ka faɗa akan bidiyon da na yi da na ce maka da Chadi za ta bar Faransa, kuka haɗa kai aka haɗa Chadi da Nijar, su kaɗai sun isa su fatattake ku akan yankin da Turawa suka mallaka muku shi da sa hannun gwamnatin Najeriya. Kai yanzu kai kana tunanin cewa duk wannan ikirarin jihadin da kake kira, kai a tunaninka yadda kake ɗaukan kanka mai jihadi, kana tunanin cewa kowa haka ya ɗauka? Kai kana tunanin cewa yadda aka ruɗar maka da tunaninka da hankalinka ake amfani da kai wajen kashe yankinka da kashe ƴan uwanka da kashe musulmai masu la ilaha illallah, kana tunanin cewa wannan tunanin da aka tusa muku na jahilci da dabbanci da ɓata sunan addinin musulunci da yaƙar addinin musulunci, kana tunanin cewa kowane gara kowane wawa irin wannan tunanin yake yi? Kana tunanin cewa kowane wawa da kowane gara irin wannan tunanin kake yi?
Idan kana maganar jihadi, mu a kullun idan kuka fito kuna kashe danginku da yankinku da yan uwanku, ba abin da muke jin takaici a ku irin mu ji kuna cewa Allahu akbar ɗin nan, ko kuma kuna karanta wasu ayoyin Qur'ani. Na rantse da girman Allah, da za ku daina, ku je ku ci gaba da kisan ku. Dama mun san wanda suka ɗauki nauyin ku, mun san wanda suka ɗauki nauyin ku, to da sai ku ta yi. Amma babban bakin cikin mu, yanda kuke amfani da musulunci kuke ɓatawa addinin musulunci suna, kuke kashe masu kalmar shahada, kuke tayar da garuruwanku, kuna tayar da ƙauyukanku, kuna kama mutane kuna kashewa, shine babban da kuke danganta kanku da addinin musulunci. Mu shine babban takaicin mu. Dan kaniyarka, ka taba jin na kalli dan Boko Haram na ce mai yana ikirarin jihadi ko kuma yana jihadi? Dan kaniyarka, kai kana tunanin aikin jihadi kake yi? Masu aikin jihadi kai kanka ka sani. Kullum muka kafa ke mara za mu faɗi sun yi kaza, sun yi kaza, amma ba ku 'yan ta'adda ba. Ku karnukan Yahudawa ne, karnukan Faransa ne, karnukan Turawa ne. Sun yi amfani da ku, sun zo sun ba ku wani ɓangare a yankin tafkin Chadi ko? Sannan kuma aka yi amfani da munafukan shugabanninmu suka ɗaure muku gindi ko sama da shekara shekaru, har kuna ikirarin cewa kuna da ƙarfin da za ku je ku kashe wasu, ku yi tunanin cewa wai ƙarfin ku ne. A'a, ƙarfin Turawa dai da kuma ƙarfin Faransa da ƙarfin Amerika. Amma kai dan uwarka baka saka kalle ni ka zo ka ce min wai kai kana ikirarin jihadi ba. Daga an taɓa ku, kun laɓe da addini, kuna ɓata addini suna. To ka rubuta ka ajiye. Na rantse da girman Allah, ku rubuta ku ajiye. Ku yi duk abin da kuke tunanin za ku yi a yankin tafkin Chad, yankin mu ne. Kai ka sani, ni na sani, kuma na san ka, ka san ka tun ma kana Manguno, tun kana cikin Manguno kafin ma ka bar jeji, kai kanka ka sani. Na rantse da girman Allah sai mun karɓi yankin mu. Na rantse da Allah, ku yi duk abin da kuka ga dama yanzu, da sa hannun gwamnatin Najeriya, da sa hannun Turawa, da sa hannun Yahudawa, wanda aka zo aka ajiye ku a ɓangaren reserve, ana amfani da ku kuna taɓa Nijar, ana amfani da ku kuna taɓa Mali, ana amfani da ku kuna taɓa Najeriya, ana amfani da ku kuna taɓa Chadi, kuma ba a isa a yaƙe ku ba sama da shekara da shekaru. Na rantse da girman Allah, wannan ikirarin da yawon duniya nan da muka fito da neman gaskiya da muka yi, kuma Allah ya nuna mana gaskiya, kar ku yi tunanin cewa ba za mu dawo kanku ba. Wallahi sai mun dawo kanku. Idan gwamnatin Najeriya da Tura sun ɗaure muku gindi an bar ku a wannan yankin, akwai lokacin da zai zo, na rantse da Allah, yanda za mu farauci zomo haka za mu farauce ku a wannan yankin. Kun sani, ku ci gaba da yi, lokaci ne. Ai masu yin jihadin na gaskiya gashi kullum faɗa muke a kansu. Kullum gobe ka ji mu a Lebanon, ka ji mu a Gaza, ka ji mu a Iran. Zunzurutun ma mun tabbatar da cewa aiki suke yi na gaskiya, ba a yankin muke ba, amma kowane lungu da kowane sako mun san wannan gurin. Ko hari suka kai, zamu ce yanki kaza gu kaza, saboda zunzurutun mun san da cewa su suke yi dan Allah. Amma ba kai kafiri ba, tsinanne, wulakantattu, wulakantattu, kuna kama mutane masu la ilaha illallah kuna yankawa, kuna cewa wai jihadi kuke. Jihadi a ina? Kuna kashe yankinku, kuna kashe danginku, kuna kashe yan uwanku. Idan jihadi za ka yi, ba wai mai kalmar shahada za ka je ka samu ba. Ga masu jihadi na gaskiya, dakarun mai nasarar Labana, ga na Gaza nan, ga jamhuriyar musulunci nan Iran, kullun ihun ma akan su, kuma kullum muna sa ana muku addu'a. Sai kai dan iska shege mai batawa addini suna, za ka kalli ido naka ce wai kuna aiki dan Allah ne? Za ka ga aiki dan Allah. A gama ɗaure muku gindi, iyayen gidan naku, duk lokacin da Allah ya ba mu nasara muka yi rugu-rugu da su, aka tafi da su, na rantse da Allah mu da kanmu za mu zo mu karɓi yankin mu. Yankin tafkin Chadi namu ne, ba naku ba ne dan uwarku. A kwana a tashi, wallahi yawon duniyan da muka fita ba zai tafi a banza ba. Na rantse da Allah, yanda kuke tunanin yanzu kun kama daula, kun kama tafkin Chadi a zaman naku ko, akwai lokacin da na rantse da Allah sai kun rasa inda za ku shiga. Kuma mu ne za mu yi jihadin, mu za mu karɓa da kanmu dan uwarku. Kun sani, mun sani, yankin mu ne, yankin mu ne. Allah ne ba ku wata yar dama dalilin Yahudawan nan da kuma Turawan nan. Kuna tunanin duk abin da kuke ba kallon ku muke yi ba? Duk ba kallon ku muke yi ba? Shegu matsiyata kawai. Mu je zuwa, akwai lokaci. Yankin mu ne, ana aka haife mu, kuma mu za mu kore ku, kuma mu za mu ƙwace yankin mu, sai mun dawo da yankin mu yanda yake da, dan uwarka, yanda yake da. Amma ku wallahi ba jihadi kuke ba, ba jihadi kuke yi ba. Akwai lokacin da zai zo sai kun rasa inda za ku sa kanku, kuma mu ne za mu yi da kanmu, mu za mu kwaci yankin mu. Tunda an haɗa kai da ku wajen gwamnatin mu, an haɗa kai da ku wajen Yahudawan mu, kuna sarrafa yanzu har kun zama wata daula, ana ɗiban ku, akwai ku Mali, akai ku Burkina Faso, akai ku Chad, akai ku wani, har kun zama wata daula daban, kuna kirarin musulunci. Za ku ci uwarku ne, za mu zo kanku.